Na taɓa gaya wa mutane a nan a Kano zaka samu maybe 70-80% sun iya ball. Wannan ba za ka same shi a wani gari. Sun cika son ball, to me zai hana su tafi su yi wasa a waje? Good one, Ahmad. Good one, boy. Good one. To ka san ni na fara ni ina wasan ball. Da na fara wasan ball, na shiga da passion da love akan wasan ball. Ina wasa da yayana da abokanan shi akan titi a nan a Kano. Da na tafi Lebanon, sun fara gaya mun akwai female team a Lebanon kuma a babban abu ne a duniya. To na ce ina so in zama professional football player. To da na shiga wannan path, na fara samu injury da yawa, amma on the way na yi wasa da yawa a gari da yawa. To da na fara samu injury kuma kasan ina karatun sports da coaching, na ce zan ci gaba da coaching ne in tura focus nawa akan coaching. To na fara coaching, na yi coaching a gari-gari, yanzu kuma na dawo Kano, ina so in yi coaching a nan a Kano. Yanzu ya kai kamar shekara 11 haka. Na fara at young age. Ka san first passion ne, na cika son wasan, kuma na cika son in ga mutum yana improvement akan wasan da nake so. To abin da ya sa na ce zan ci gaba, na ga mutane a Kano sun iya ball da yawa, akwai talent, akwai son ball, amma kuma ba opportunity. To wannan opportunity din ni nake so in ba su, insha Allah da lokaci. Ka san in ka ɗau player a young age, zaka iya ka koya mai the right things a football. Amma in ka ɗau player ya zama babban player, to ya koya abin da yake so ya koya, ba za ka iya ka koya min sabon skills da vision, da passing, da crossing, da shooting, left, right, everything. Mun kai wata 6 muna training. To da muka fara muna yi basic basic, in ma ka sa kowaye ne zai iya yi. Mu fara da basic, da sun samu basic din very well, mun ce za mu shiga intermediate. To mun shiga intermediate yanzu, a yanda kaga a training da muna yi, suna yi abubuwan da not everyone can do. Amma in ka gani suna iya yin shi. Da saboda sun fara da basic, sun shiga intermediate, kuma insha Allah za mu shiga advanced, bayan advanced mu shiga pro, kai su waje. Nawa ya yi yawa, amma in gaya maka maybe guda biyu daga su. One, in ga wani daga player nan, playoyin nan duka, ɗaya ko biyu daga su ya tafi yana wasa a waje, yana ci gaba a ball, insha Allah. Kuma na biyun, mu samu filin mu a nan a Kano, a very good facility that can help the players, gym, field, everything, everything, even boarding school, but it will take time. Abun nan zai ɗau lokaci, amma insha Allah with time za mu kai can. It's true, ni a nan a Kano abun gaskiya yana bani haushi da yawa. Saboda ka san na yi wasa a Lagos, na yi wasa a Abuja, kuma akwai ball na mata a can yayi yawa. Abun yana bani haushi in ga Kano ba football na mata. Amma insha Allah ina da plan, za mu fara team na mata a nan a Kano kadan kadan insha Allah har mu shiga league. Insha Allah. Ka san akwai league mai kyau a nan a Nigeria na mata. Amma ina so mu samu team a Kano insha Allah. Na taba gaya wa mutane a nan a Kano zaka samu maybe 70-80% sun iya ball. Wannan ba za ka same shi a wani gari. Sun cika son ball, to me zai hana su tafi su yi wasa a waje? Me suna da shi a waje ba mu da shi a nan? Ba abin da suna da shi, opportunity ne kawai.